To ka yi tanadi cikin azumin nan, kada ka fita cikin azumi tare da mutanen da za a tsine musu. Shine mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu ya ce mishi ka ce amin, ya ce amin, ce amin, ya ce amin har sau uku. A ɗayan ya ce mutumin da azumi watan Ramadan ta zo bai yi aikin da Allah zai yafe mishi ya samu tiketin shiga aljanna ba, mutumin nan Allah ya tsine mai albarka. Mala'ika Jibril ya faɗi haka, manzon Allah ya ce amin. Wannan addu'an za ta faɗi ƙasa? Saboda haka azumin nan ka yi tanadi, kar ka zama cikin masu yin surutu, to ga zafi ga azumi. A kai watan ka 11 kana cin abinci, wata ɗayan nan ɗayan ma awa nawa za ka yi a yini, sai ka zo kana surutu. Kuma ka san cewa azumi makaranta ce wadda za a jaddada maka imaninka ne tsawon wata guda. Ba masu aikin gwamnati suna yin workshop ba, wannan workshop na Allah ne. Wata ɗaya ne abin nan wadda yake yin caca ya bari, ha mazinacin ma ya ce to bari a bari. Ba haka suke yi ba. Suna zuwa a yi hiran bankwana, su je su hira su ce to sai bayan wata ɗaya, shikenan sai su tafi. Suna yi suna yi sai a tafi. Mai shan ƙwaya ma zai bari, mai shan taba, kowa zai bari. Wata ɗayan nan ka bari kuma baka mutu ba, kenan za ka iya bari kenan. Saboda haka Allah ya samu dace.